الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tasha muna Africa TV 3, muna muku barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon shiri, wanda shiri ne wanda yake magana akan tafsirin goman ƙarshe na Alƙur'ani mai girma da wasu muhimman bayanai waɗanda suke biyowa bayan wannan tafsiri. Kamar yadda 'yan uwa da suka gabata, waɗanda suka gabatar da tafsiri wannan littafin daga Suratul Mujadala har Suratul Nas, haka kuma wasu daga cikin maluma suka fara bayani akan hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamaci kowane musulmi ya san su, wanda yake ƙarshen wannan littafi na Ushrul Akhir, wanda idan Allah ya so ya da ci gaba da bayanai akan wa'annan hukumce-hukumcen da ke cikin wannan littafi, yau za mu tattauna a wani hira wanda aka yi tsakanin wani bawan Allah da ake kira Abdallah da wani kuma da ake kiran shi Abdul Nabi, wanda an samu wannan tattauna tsakanin su su biyu, waɗanda suka yi bayanai dangane da abubuwa da suka kumshi mahimmancin tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma mahimmanci nisantan abin da ya shafi shirka, shine haɗa Allah da waninsa a cikin bauta da sauransu. Kamar da muna miƙa godiya zuwa ga wannan tasha na tasha Africa TV 3 da kuma ma'aikatansu akan shan ƙoƙarin da suke wurin kama maluma, wurin kawo maluma waɗanda suke bayanai akan hukumce-hukumce na addini da sauransu, da kuma ka shirye-shirye waɗanda suke ƙayatar da 'yan uwa waɗanda suke kallon wannan tasha mai albarka, wanda ko da yaushe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara musu kuzari da albarka haka wannan jan ƙoƙarin da suke wurin bibiyar wannan tasha mai albarka don samun ƙaruwa a cikin addinin nasu. Kamar da muka bayani, ci gaba da wannan darussa waɗanda suka shahi hukumce-hukumce masu mahimmanci a cikin wannan littafi mai girma, littafi mai daraja wanda Ushrul Akhir, sharhin ushiri na ƙarshe, goman ƙarshe na Alƙur'ani mai girma. Yau za mu fara bayani akan daidai inda malamin da ya gabata ya tsaya, shine tattauna tsakanin wasu mutane guda biyu akan abubuwan da suka shahi at-tauhid, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Darasinmu, kamar da muka ce, wani bawan Allah da ake kiran shi Abdallah yana tafiya kawai sai ya haɗu da wani wanda ke da suna Abdun Nabi. Kamar da muka san ma'anar sunan Abdallah shine bawan Allah. Idan za mu fassara kuma ma'anar suna Abdun Nabi shine wanda ake kira kaman bawan annabi. To shi Malam Abdallah da ya haɗu da wannan mutum mai suna Abdun Nabi, to sai ya rinka inkarin wannan abun a cikin zuciyarsa. Yake ce, a'a, to kamar ya kuma za a samu wani mutum sunan shi Abdun Nabi? To dama su bayun ba duk bayin Allah ba ne, yanzu kuma yau Allah ya haɗa da wani sunan shi Abdun Nabi, wani irin suna ne wannan?
Kai Malam Abdallah dai bai iya ya tsaya ya haƙuri dangane da wannan suna, kawai sai ma shi Malam Abdulnabi wanda ke kiran shi da sunan Abdulnabi ya yi mai tambaya cewa, ya ce wai kai Malam Abdulnabi, bawan annabi, mai suna na bawan annabi, shin wai kai kana bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala ne? To mai wannan suna na Abdulnabi sai ya mamaki da wannan tambaya, shi kuma sai ce a'a, ai na zamanto ba na bauta ma komai, ba na bauta ma kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma in ƙara maka, ni kuma kasancewa ni ho musulmi ne, kar kai tunani ni wanda ba musulmi ba. To ta faɗin haka sai Malam Abdallah ya yi ta mamakin cewa to sanya wannan suna na nuna cewa kaman wannan mutum yana bauta ma abin da ya sanya sunan shi akan shi, shine kamar yana bauta ma annabi kenan. Tunda an samu wanda suka zamanto kiristoci masu bin Yesu Almasihu sun zamanto suna kiran sunayensu da Abdul Masih, bawan Masihu, tunda sun zamanto suna bauta mara ne, dama bautan shi suke, sun maida shi shine ubangijinsu. To ta yawan kuma zai ce shine bawa ne na Allah, sannan kuma ya zamanto yana da suna na cewa sunan bawan annabi. To anan ne Malam Abdallah ya yi mamaki, ya tambayi wannan mutum akan cewa dangane da wannan sunan da yake da shi. To shi kuma wannan Malam Abdulnabi sai ba shi amsa akan cewa ai lalle na kira kaina da wannan sunan ne domin na san cewa haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ɗan adam ne kuma bawa ne na Allah, amma muna kiran kanmu da wa'annan sunaye ba don komai ba don saboda neman albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da neman ceto da kusanta zuwa ga manzon Allah da son da muke ma manzon Allah, shi yasa muke kiran sunaye kanmu da wa'annan sunaye. Yace bari in ƙara maka ma, daga ɗaya daga cikin 'yan uwana sunan shi Abdul Hussein, bawan Hussein. Yace kafin shi ma baban namu wanda ya haife shi, ya haife mu, sunan shi Abdul Rasul, bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun muna wa'annan abu ne ba dan komai ba sai dan neman kusanta da kuma neman soyayya da kuma neman ceto na wanga annabi mai daraja mai falala. To da faɗin haka sai Abdallah ya ji dalilin da ya sa shi ya faɗi wannan suna, sai ce mishi ai wanga abun da kuke babban munkari ne, babban abin ƙi ne, wanda ya zamanto saɓo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, tunda bai halitta ga musulmi ba wanda ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto ya nemi wata alfarma ko wata daraja ko wata falala ko wata biyan bukata wadda ba wanda ya isa ya mai wannan biyan bukata sai Allah subhanahu wa ta'ala. To bai halitta ba ka zo ka nemi wani abu zuwa ga wani Allah wanda ba Allah, wanda ba wanda zai iya maka wannan abun sai Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ko da mutumin ya zamanto annabi ne ko mala'ika ko wani shehi ko wani waliyi, to bai halitta ba mutum ya zamanto ya nemi abu gare shi wanda wannan abun ba wanda zai iya baka shi, ba wanda zai iya hana ka shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yace to gaskiya ina son na nuna maka ko na yi maka wasu nasihu, wallahi kuma nasihun da nake so na yi maka ya kai mai suna Abdulnabi, bawan annabi, nasihun da zan yi maka so za na yi maka su ne ba dan komai ba sai dai neman shiriya, ba dan komai ba sai dai neman wannan batar da kake a ciki ya zamanto ka gane gaskiya, ba dan komai ba sai dan Allah shi ɗaya da kuma umarnin da ya mana mu rinka yi ma juna umarni da alkhairi, mu rinka yi ma juna kuma umarni da barin abin da Allah subhanahu wataala ya mana hani akan shi. Saboda haka abin da nake so na faɗa ma, ina so na yi maka wasu tambayoyi, amma kafin wannan tambaya ina son kasancewa ina so in tunatar da kai wasu ayoyi daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala wanda yake cewa إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا أي ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Abin da nake so da kai kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mu'minai da cewa sun kasance duk lokacin da aka kira su da bin umarnin Allah da manzonsa ko hannuwa da umarnin Allah da manzonsa, ba abin da za su ce sai dai su ce sami'ina wa atana, mun ji kuma mun yi biyayya.
Saboda haka tambayoyin da nake so na yi maka, in dai Allah ya sa ka ji gaskiya ce na faɗa ma, wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi ko wanda Allah subhanahu wata'ala ya hani da shi, ina so ka zamanto ka yi biyayya ga wannan magana. Da kuma ina tuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala ba don komai ba sai da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu koma zuwa ga littafinsa Alkur'ani mai girma da kuma zuwa ga hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da muka samu wani saɓani. Domin Allah subhanahu wataala yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Saboda haka wa'annan ayoyi guda biyu ina so in tuna maka su, wannan tambayoyin da za mu yi ma da kuma abubuwan da zan tunatar da kai akan irin wa'annan abubuwa ko mai aikata irin wannan aiki, ina son ka ɗau aya ta farko ka aiki da shi. Duk lokacin da ka ji magana ta gaskiya ka yi aiki da shi, ka ce ka ji ka yi biyayya, ba don komai ba sai umarnin da Allah ya mana cewa mu mai da wannan lamurran mu idan muka samu wani saɓani, to ya kamata mu mai da wannan saɓani mu ƙiyasta shi ko mu ɗau dalilai akan Alkur'ani da kuma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta farko da Abdullahi ya yi mishi sai ya ce mishi, to ka ce kai kana kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka yi imani da kalimar la ilaha illallah. Abdullah sai ya tambayi wannan mai suna Abdulnabi, ya ce mishi, wai za ka iya faɗa min miye ma'anar la ilaha illallah? To wannan mai suna Abdulnabi sai ba shi amsa ce, ah, ƙwarai kuwa na san ma'anar la ilaha illallah. Ai ma'anar wannan kalima shine yin imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, shi ke halittawa, shi ke kashewa, shi ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai, kuma shi ke arzitawa, shi ke hanawa, shi ke talautawa, shi ke ba da lafiya, kuma shi ke komai. Yake ai wannan shine ma'anar la ilaha illallah. To daga jin haka Abdallah sai ya ce mishi, to lalle idan wannan ya zamanto shine ma'anar la ilaha illallah a wurinka, to ka tabbata cewa ai Fir'auna da kuma Abu Jahal da sun zamanto masu aiki da kalimar la ilaha illallah, tunda dukkaninsu sun tabbata cewa lalle babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Mai kashewa sun cewa Allah ne, mai yayarwa sun can Allah subhanahu wata'ala ne, wanda ke badawa sun san da cewa Allah ne, mai hana shi ma Allah, mai azirtawa Allah, mai talauta Allah, mai rayarwa da kashewa duka sun san cewa Allah ne. To ko mu yanzu ka fassara mana tauhidi, wai tauhidi shine sanin cewa Allah yana nan kuma shi ke halittawa, shi ke bayarwa, shi ke hani. Wanga tauhidi ai babu bambanci maganar da kai da kuma irin wa'anda su kafiran ko mu ce wa'anda Fir'auna da Abu Jahal suka sani. Saboda su da kansu Allah subhanahu wataala da yake wasafta sai yake cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun ki wannan kalima lokacin da suka ji cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, sun tabbata kuma haka ne. Amma dan me suka ce aiki da wannan kalima? Dan saboda zaluntar kawunan su da suka da girman kai, suka ce a ai ba zai taɓa yiwa zamanto mu zo mu ɗauki wannan abubuwa mu rinka aiki da shi mu ce muna bauta ma Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Saboda haka ya ce in dai wannan shine tauhidi a wurinka, to wannan ba shine tauhidi. Domin tauhidi shine ya zamanto kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wurin bauta, ya zamanto ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wurin bautanka. Bauta kuma shine kuma dukkan wani suna wanda ya haɗa abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Shine mala ya ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Wannan shine ake kira ibada. Ma'anar tauhidi shine kaɗaita Allah a wurin ibada. Ibada shine kuma dukkan wani abin da za ka yi na aiki ne ko na magana, na ɓoye ko na bayyane, wanda Allah subhanahu wata'ala yana son shi kuma ya yi umarni da shi. To da ka yi haka za a ce to lalle malam ka yi ibada irin wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni. Daga nan kawai sai malam Abdallah ya ƙara mai tambaya ta biyu, yake to shin ka san wai dalilin abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya turo annabi Nuhu zuwa ga mutanensa? Sai ke ƙwarai kuwa, ai yake ai dan ya kira mushrikai waɗanda suke yi ma Allah subhanahu wata'ala bauta, kai waɗanda suke yi ma wani Allah subhanahu wata'ala bauta, dan su koma su bar wannan shirka su koma yi ma Allah subhanahu wata'ala bauta.
Yake haka ne, amma shin ka san dalilin shirka na mutane annabi Nuhu? Dalilin me yasa mutane annabi Nuhu suka zamanto mushrikai? Sai ce to gaskiya ban sani ba. Sai ce to bari in gaya maka dalilin. Allah subhanahu wataala ya aiko Nuhu ne zuwa ga mutanen shi saboda sun yi guluwi dangane da wasu mutane bayan Allah na gari wa'anda sun zamanto salihai ne, masu bauta ma Allah, masu biyayya da umarnin Allah. To lokacin da annabi Nuhu mutanen shi suka zo, sai suka ƙetare iyaka dangane da wa'annan mutane salihai, suka koma bauta masu. Su ne Wadda da Suwa'a da Yagusa wa Ya'uka da Nasra. To da jin haka Abdulnabi inna wanda ake kira suna bawan annabi sai ya mamaki, ya ce kenan dama kana nihin wa'annan mutane Wadda da Suwa'a wa Ya'uka wa Nasra wa Yagusa sun kasance bayin Allah ne na gari, ba wai dama sun zamanto mushrikai ne wa'anda suka zamanto bayan sun mutu 'ya'yansu da jikokinsu suka dawo suna yi musu biyayya, su ma suka hau akan shirkan su. Sai ce a'a, ko kaɗan, ai wa'annan mutane sun zamanto mutane ne masu yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya, mutane ne salihai. Ya zamanto kowane kabila akwai ɗaya daga cikin wa'annan mutane wa'anda ya zamanto suna koyi da shi wurin bauta da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Amma a yayin da suka rasu, shaidan sai ya zo ya ce musu, ai dan kar ku manta da wa'annan bayin Allah na gari, kamata ya yi ku zo ku yi ƙera hotunansu ko da ku sassaka hotunansu da zamanto ta icce ko na laka da ya zamanto ta yadda in kun ga wa'annan hotuna nasu za ku iya ku tuna da su don ku yi koyi da su. Ta haka shaidan ya zo musu. Sai suka ce to gaskiya haka ne, dan dai ya zamanto muna tuna da su. To haka aka yi ta yi sai da mutanen annabi Nuhu suka zo. To dama ka lokacin suka zo abin sai ya juya, shaidan sai ya koma ce mu wa'anda suka zo daga baya, ai kakan kakanninku sun kasance suna bauta mu wa'annan mutanen ne. To sai zamanto yanzu aka juya akalar wannan manufar da yasa aka kirkira wa'annan hotuna na wa'annan bayan Allah na gari. Saboda haka kenan wa'annan mutane asalin su bayin Allah ne na ƙwarai, wa'anda mutanen annabi Nuhu suka zamanto suna shirka da su, suna yi neman taimako da yi musu ibada. Sai Allah subhanahu wata'ala ya turo annabi Nuhu dan ya zamanto ya cire su daga wannan shirkar da suke zuwa ga kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala. A lokacin da shi Abdulnabi ya ji hakan ga, sai yake haƙiƙanin wannan magana mai ban mamaki. Shi bai taɓa tunanin cewa ai mutane annabi Nuhun nan da ya yi ta kira asalin waɗanda suke bauta ma mutane ne salihai na gari. Abdallah sai ce zan ƙara maka bayani ma dangane da haka. Yake kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi zuwa ga mutane ne wanda suka zamanto suna bauta ma Allah, suna yin bauta kuma suna yin tawafi, suna yin hajji, suna yin azumi da dukkan wasu danduka na ibada wanda ya kamata a yi ma Allah shi suna yin shi. Sai dai matsalar su suna yi ma wani Allah subhanahu wata'ala shi ne. Saboda haka ya ce kasancewa wannan abin ya sa Allah subhanahu wata'ala ya aiki annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya nuna musu cewa wannan abin da kuke yi ma wani Allah, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanci wannan ibadan da kuke nan kuna yi ma gumakanku ko kuna nan kuna yi ma wasu abubuwa da bai kamata ba. To yake ai dalilin da Allah ya sa aike su kenan cewa mutum yana nan yana wani ibada ka gan shi yana wani kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba shi zai nuna cewa ba zai fada cikin shirka ba. Tunda mutane annabi Nuhu da sun zama to suna girman wa'annan mutane ne, daga baya kuma suka dawo suna bin su wa'anda suka zo bayan su. Saboda haka Malam Abdulnabi sai ce to lalle wanga magana da ka faɗa min magana ce khatir, magana ce mai haɗari. Sai ce to shin kana da dalili akan wannan magana da kake gaya mai? Yace kware kwa, domin Allah subhanahu wataala yake ce kulli man al ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi kul afala tadhakkarun. Allah subhanahu wataala yake ce da zaka tambayi wa'annan kafiran wa'anda suka zamanto lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waye ke da ƙasa guda bakwai, waye halicci ƙasa, waye zamanto ya halicci sama, za su ce maka ai wannan abubuwan duka na Allah ne. Kenan da zaka tambaye su kul man rabbus samawati, da zaka tambaye su kul man rabbus samawati sab'a, Waye wanda ya halicci sammai guda bakwai? Za ka ga a ƙarshe za su ce maka lillahi, na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kenan waɗannan mutane duka sun san wannan abubuwa, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya kamata ya zamanto an kaɗaita shi da wannan ibadu. Kenan mutanen kafirai wanda suka zamanto Quraisha sun san wannan, sun san ma'anar wannan. Saboda haka Abdulnabi sai ce mishi, to idan ya zamanto ka ce tauhidi ba shine tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya zamanto yana jujjuya abubuwa a cikin wannan duniya, yake to me ma'anar tauhidi? Shine sai ce mishi abinda ake nihi da tauhidi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni dalilin shi, huwa ifradullahi ta'ala bil ibadati fala yusrafu shay'un min anwa'il ibadati li ghayrihi kad-du'a'i wadh-dhabhi wal istighathati wal isti'adha. Yace to idan ka ce tauhidi shine ba shine tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan kuma shi ke halitta, to me tauhidi? Yace aha, tauhidi abin da ake nihi da shi shine ka tabbata cewa babu wani wanda ya cancanci bautawa ko kaɗaita bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya, bai halitta ka haɗa shi wurin bauta tare da waninsa ba ga dukkan nau'uka na ibada, kaman addu'a idan za ka roƙa ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma bakance, ko za ka yi yanka, ko za ka nemi taimako, ko za ka nemi tsari, to wa'annan duka ya zamanto abubuwa ne da za ka neme shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai za ka neme su ga wani Allah. Yace dalilin da yasa na faɗi haka, tun da cewa ma'anar la ilaha illallahu shine cewa babu wani wanda ya zamanto yana halitta sai Allah. Yace wa'annan mushrikai sun san da wannan, amma sun san abin da ake nihi da shi shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin bauta, ba wai ya zamanto ana yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka a cikin ibadunsa ba. Kenan wannan shine matsalar da ya suka samu tare da annabawa a lokacin da annabawa suka zo suna kiransu akan cewa su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Su da kansu sun san suna da wasu abubuwan da suka zamanto suna yi masa bauta ba Allah shi kaɗai ba. To daga jin haka Abdulnabi sai mamaki yake kenan cewa tauhidi, ma'anar tauhidi shine tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi halitta, shi ke kashe, shi ke rayarwa. Kenan wannan in dai ba shine tauhidi ba, yace to da yawa daga cikin musulman wannan zamani, to wallahi yace kahirran da waɗanda suka san cewa Allah shi ke halitta, shi ke komai, sun san cewa inda suka samu matsala da manzanninsu wurin kaɗaita bauta da wurin Allah shi kaɗaya. Kenan mafi yawanci daga cikin mushrikan nan sun mahi musulmai saura, ko mafi yawanci daga cikin sanin ma'anar me ake nufi da la ilaha illallah. Abin da yasa faɗa haka, tunda wasu daga cikin musulmai suna ɗauka ma'anar la ilaha illallah shine tabbatar cewa Allah yana nan, shi ke rayarwa, shi ke kashewa, shi ke badawa, shi ke hanawa. Amma ba za su taɓa tunanin wai ma'anar wannan shine kaɗaita Allah shi kaɗai a cikin dukkan nau'ukan na ibada. Saboda haka sai Malam Abdullah ya ce mishi ƙwarai kwa, ya ce abu mai ban haushi shine mafi yawanci daga cikin musulmai na yanzu ba su san abin da ake nufi da ma'anar la ilaha illallah haƙiƙanin ma'anar shi ba. Saboda waɗanda suka zamanto kafirai da kuma jahilan da sun san abin da ake nihi ma'anar la ilaha illallah shine kaɗai da Allah subhanahu wata'ala, da kuma nisanta da dukkan wani abin da ya zamanto zaka haɗa shi da Allah subhanahu wata'ala wurin bauta. Saboda lokacin da abin da ya sa suka samu matsala da mutanensu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, suka ce musu ku ce la ilaha illallah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai suka yi mamaki, a ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Sai suka ce kana nufin kenan dukkan wa'anga dangi na bautar da muke da allolin da muke bauta ma duk mu bar su mu dawo mu bauta ma Ubangiji guda ɗaya. Sun sani kenan. Sun ce lalle wannan ka zo da babban magana abin mamaki. Saboda haka malam ce abin mamaki ne ka samu wani wanda yake ikirarin ya shi musulmi ne amma bai san ma'anar wannan la ilaha illallahu, bal za ka samu mafi yawanci daga cikin mutanen da Wanda suka zamanto kafirai ne sun san ma'anar shi shine kaɗaita bauta kawai ga Allah. Ba wai yadda wasu ke ɗauka ma'anar shi shine kasancewa Allah shine mai kashewa mai rayarwa. To daga jin haka Abdulnabi sai ce mishi, ai na fahimci abin da kake ni, amma wai ni sa wannan sunan da na yi ma kaina ba na sanya shi ne don in yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, domin ni ina shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida ba wani wanda zai cutar, ba wani wanda zai amfanar, ko da ya zamanto annabi ne, ko da ya zamanto mala'ika ne, ba zai cutar da ni, ba zai amfanar da ni da komai ba face sai ƙarƙashin izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma muna sanya wanga suna ne da sauransu ga kawunanmu ba don komai, don muna neman wa'annan mutane, annabawan nan da salihan nan da waliyan nan, don su zamanto ma su yi mana ceto a wurin Allah, su zamanto tsani ne tsakaninmu da su da Allah, su rinka roƙa mana Allah don mu samu ceton Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan daga jin haka sai Abdallah ya bashi amsa, domin shi Abdulnabi ya ce ai wannan sunan da muke sawa ba ma sa shi don komai sai dai mu samu ceto daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa'annan mutane su zama muto mana dalilin da za mu samu ceto da rahama na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mun san ba su cutar da mu da komai, ko da annabi ne ko da mala'ika ne, ba za su taɓa cutar da mu da komai sai abin da Allah ya so. Amma muna sanya shi ne don mu samu wannan falala tasu da kuma neman kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Abdallah ya bashi amsa, insha Allah idan Allah ya sware da, tunda ana nuna mana lokaci ya, tunda wannan hira ne mai tsayi, ko mu ce tattauna ce mai tsawo wanda suka yi ta yi tsakanin Abdallah da kuma wannan mutum bai kiran sunan shi bawan annabi, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala idan Allah ya sware da darasin mu, halƙoƙin mu na gaba, za mu ƙoƙarin idasa wannan darasi kamar inda muka tsaya akan cewa shi Abdulnabi bawan annabi mai kiran kanshi a haka ya ce shi baya shirka da Allah, neman kusanta ne yake da wa'annan sunaye da neman albarkacinsu. Za mu ji amsar da shi Abdallah zai bashi dangane da wannan, shin yin haka ya halitta ko ya cancanta a cikin aƙida ko cikin tauhidi? Idan Allah ya sware da darasin mu na gaba za mu ji haka. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya, kuma ya ba mu ikon aiki da su. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Anan za mu dakata har zuwa arkan mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من